Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ɗaurin Goro kashi na ɗaya, wallafar Hafsat Rano. Mafarin komai. A guje ta fito daga ɗakin, jikinta cikin shigar kayan ma'aikatan jinya. Da sauri duk suka miƙe ganin ta nufo su. Ta sauka, dakta? Suka tambaya a ruɗe kuma a tare. Ina mai gidanta? Ta maida musu ba tare da ta amsa tambayar tasu ba. Matsowa ya yi da sauri ya ce, gani. Ok, muna so ka sa mana hannu ne. Ba za ta iya haihuwa da kanta ba, dole sai dai a yi mata aiki. Inna lillahi, aiki kuma, dakta? Ya tambaya a kiɗime. Shi ne kaɗai abin da za mu yi mu ceto rayuwarta da ta abin da yake cikinta. Ka yi haƙuri, babu lokaci. Shi kenan, Allah ya sa a yi a sa'a. Bin bayanta ya yi suka je ya saka hannu, sannan ya dawo wajen sauran ya tsaya yana kaiwa da komowa. Bayan shafe tsawon mintuna 40 da shigarsu, ta sake fitowa, wannan karon akwai alamun nasara a tattare da ita. Kafin ta ƙarasa gare su suka yi saurin isa, fuskar su ɗauke da alamun tambaya. Hannu ta miƙa alamun a bata tukuici kafin ta ce, "Congratulations, Your Highness, an yi nasarar ciro muku ɗan saurayi." Da sauri ya kalle ta kamar bai ji me ta ce ba. Gaɗa masa kai ta yi alamun gamsarwa. Mai da kallonsa ya yi wajen sauran da duk fuskokinsu cike da farin ciki. Ya ce, "Alhamdulillahi ya Allah," ya furta da ƙarfi. A duniya ba shi da wani buri da ya wuce ya ga an haifa masa ɗa namiji. Yau sai gashi Allah ya cika masa burinsa. Ba ma shi ba, duk wani makusancinsa yana masa sha'awar haka. Duba da irin tarin dukiyar da Allah ya bashi. Ya haƙura ya bar wa Allah zaɓinsa, sai gashi ya bashi a lokacin da bai yi zato ko tsammani ba. A take wajen ya kaure da murna, babu wanda ya tsaya tambayar lafiyar mahaifiyar. Tuni kowa ya hau ƙoƙarin kiran waya domin sanar da 'yan uwa da abokan arziki. A daidai lokacin Inno na kwance a gadon asibitin, babu tazara tsakanin ɗakin da take da babban ɗakin da aka ajiye matar Alhaji Marwan. Saboda haka tana jiyo hayaniyar mutane ne cike da tsantsar farin ciki. Kallon jaririyar da ke kwance kusa da ita ta yi, zuciyarta ta yi rauni. Ta ce, "Anya, anya bata zalunci yarinyar nan ba kuwa?" Kallon gefenta ta yi ta ga jakar da aka haɗo mata kaya tare da jaririyar. Soyayyar da take da kuɗi abu ne mai girma. Babu abin da ba za ta iya aikatawa ba a kansu, sai dai tana tsoron abin da zai je ya dawo gaba. Gashi babu ko ɗigon soyayyar yarinyar a zuciyarta. Abu ɗaya ta sani shine rayuwar jarirantaka rayuwa ne mai inganci da tsananin gata da zai taso da ita. Idan ta nuna wannan sai ta ji ta samu sauƙi, sai dai fa tana da ƙudurin komai daren daɗewa sai ta karɓo shi. Shigowar su Yalwati da sauran jama'a ne ya sa ta ɗan saki ranta. Suka shigo ɗakin jaririyar, kowa yana yaba kyawunta. Ita dai Inno jin su kawai take ba tare da ta tanka ba. Ganin za su ci gaba da caja mata kai da hayaniyarsu ya sa ta rufe idonta alamun bacci take yi. Hakan ya ba ta damar cigabawa da yin tunanin da take a kan wannan babban al'amari cike da tarin matsaloli a gaba. Kowace rayuwa cike take da ƙalubale, sai dai ni tawa rayuwar da wani salon na sarƙaƙiya ta zo min. Rayuwata cike take da abubuwa masu yawa, duk da haka ba zan ce na fi kowa shiga matsin rayuwa ba, sai dai ina da tabbacin ina cikin sahun farko na mutanen da za a kira su da wanda rayuwa ta yi musu ɗaurin goro. Eh, ɗaurin da nake tunanin babu wani mahaluƙin da zai iya warware shi. Na riga na sare, na bar wa Allah ikonsa, ina kuma kyautata zaton zai kawo min yankewarsa kafin barin numfashina. Ajiyar zuciya na sauke ina bitar rayuwata daki-daki kamar a lokacin komai yake faruwa. Zaune nake a faffaɗan tsakar gidanmu wanda ke ɗauke da ɗakuna huɗu falle-falle, sai madafi daga gefe. Randunan ruwanmu manya, daga ɗayan ɓangaren rijiya ce babba da makewayi a gefenta. Gidan gida ne babba da ya haɗa da mutane da yawa, sai dai kowa yana da ɓangarensa, inda babban zauren gidan shi ya haɗa kowa da kowa. Ɗakin farko ya kasance ɗakin Baba, sai ɗakin Inno daga can gefe.
Ɗakin yara matan gidan ne a kusa da na Inno. Daga ɗayan ɓarin ɗakin Yalwati ne sai ɗakin samari da ke daura da hanyar fita daga sashen namu. Tsintar shinkafa nake yi tun kafin rana ta fito, gashi har ina neman makara ban samu na gama ba. A gurguje nake yi saboda lokacin makaranta ta har na makara. Cikin sa'a na kammala, na yi saurin zubawa a ruwan waken da ke ta tafasa. Bayan na tabbatar da dahuwar waken saboda gudun abin da zai je ya zo. Gyara wutar na yi ganin ta fara zarewa, na ƙarasa gaban rijiya domin in yi kwaskwarima. Cikin sauri-sauri na zura yunifom ɗina wanda duk sun tsofe, wani wajen ma ya yage. Na saka na fito. Lokacin har yaran gidan sun fara fitowa ana layin alwala. Haka ɗabi'ar gidanmu take. Tun tasowata kowa yanzu hakan bata canza ba. Kafin su gama alwala sai sun yi faɗa kashi 100. Murmushi kawai na yi na faɗa ɗakin Inno don gaishe ta. A tsaye na ganta tana ƙoƙarin ɗaura ɗankwali, tana gani na ta tsaya. "Ina kwana, Inno?" Na durƙusa har ƙasa kamar koyaushe. Bata amsa ba sai kallon kayan jikina da ta yi kaɗan kafin ta ce, "Kin gama aikin naki ne da za ki wuce makaranta?" "Eh," na ce ina kallon ta. "Kin zuba ko kin gama?" Iya sani na Karime ke ƙarasawa idan na zuba, tunda ita ba makarantar take zuwa ba. Na zuba ƙarasawa kawai za ta yi a kwashe, Inna. Ɗan ɓata fuska ta yi tana yatsuna baki kafin ta ce, "Je ki jira ta ƙarasa, yau babu mai ƙarasawa miki, Karime ba ta jin daɗi." "To," kawai na ce, na miƙe, jiki a sanyaye na koma bakin ɗakinmu na zauna ina kallon yadda rana ta ɗaga sosai alamun na makara. Ina nan zaune kowa ya fito aka hau hada-hadar shan koko. Ban bi ta kai ba, ni dai burina na ganni a makaranta. Sai bayan wajen rabin awa sannan na kammala, na sake ɗauraye ƙafata na fice daga gidan da sauri kafin Inno ta ankare ta kawo abin da zai hana ni zuwa. Duk kuwa da nakan yi mamakin dalilin da ya sa Inno ke bari na zuwa makaranta. Bayan haka ba ma kowa ne a yaran gidan ke samun zuwa makarantar ba. A babban zauren gidan na ci karo da Nura, da alama lokacin zai yi sallah. Gaishe shi na yi na wuce ba tare da jiran amsarsa ba. Tafiya ce mai tsawo kafin in isa makaranta guda ɗaya jallin jal da ke a ƙauyenmu. Kamar kullum babu malamin da ya shigo har na zo. Haka ɗabi'ar makarantar take, a rana sai ka samu malami ɗaya ne kawai zai shiga, duk suna zaune a staff room suna hira. A haka dai muke ɗan samun abin da muke samu, wanda ba mu da tabbacin daidai suke koya mana. Sai dai saboda ba ganewa za mu yi ba a lokacin, shi ya sa muke bin su a haka. Musamman ma ni da na taso da son karatu da ƙuzunzuma wani abu a ƙauyen namu tun abun bayan ganin da na yi wa jikokin Mama Ladi, maƙociyarmu da ke zaune a birni, sun kawo mata ziyara. Tun daga lokacin na sa wa raina zama kamar su, sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne duba da irin gidan da na taso. Haka rayuwa ta ci gaba da gararawa, babu abu da ya sauya na daga al'adun gidanmu. Tun da na taso, na san Inno ita ke ciyar da gidanmu, ko na ce sashenmu, shi yasa ko babanmu baya mata musu. Yalwatu kuwa ta zama kamar ba kishiyarta ba, don bayan na gama girkin shinkafa da wake da Karime take fita da shi wajajen 12n rana, Yalwati ce za ta ɗora alala, sannan ta yi dambu da wake shi ma a sake fita da shi, duk kuma jarin na Inno ne. Inno mutum ce wanda ta san darajar nema, ba ta taɓa zama haka nan. Yau ta buga nan, gobe ta buga can. Bayan sana'ar sai da abinci har kiwon akuyoyi take yi da kaji, ga sana'ar abun kaɗi dangin su kuka da su kabewa da sauran abubuwa. Sai ya zama a kaf ƙauyen namu babu wanda zai kama ƙafa da ita in dai a samu ne, shi yasa kaf gidanmu suke shakkarta. Babu wanda ya isa ya ɗaga mata yatsa balle Baba da Yalwati da suka zama kamar yaranta, sai abin da ta ce musu ake aiwatarwa. Kiran da Karime ke ƙwala min ya sa na ajiye kibiyar hannuna na fito.
Riƙo ni ta yi da sauri tana haki. "Lafiya dai?" Na ce ina kallon yanayinta. "Ina fa? Dalla kowa yana shan kallon bakin kalla kowa yana shan kallon baƙin gidan Bature sun zo, ke kina nan kina tsifa. Dan Allah," na ce ina faɗa da fara'ar fuskata. "Wallahi ana can duk ana kallon su abin sha'awa. Na duba ban ganki ba shine na zo kiranki. Kin ga motar da suka zo a cikinta har da wata yarinya kamar girmanmu. Kin ga kayan jikinta kuwa? Wayyo 'yan gayu sun ji daɗi wallahi." Ta faɗa tana riƙe haɓa. Da sauri na koma ciki na ɗauko ɗankwalina na ɗaura, muka fice da gudu. Dukkaninmu sirara ne babu ƙibar arziki. Yadda muke gudun kaɗai za ka tabbatar da yarintarmu. Dududu a lokacin ba zan fi shekara 12 ba. Tsiranmu da Karime shekara ɗaya ne, saboda haka ba za ka gane wani bambanci mai yawa a tsakaninmu ba. Tun kan mu ƙarasa muka ga ana juyowa, Hanne ce ta tsaida mu tana dariya. "Ina za ku wai? Kallo ya bar ku, ai sun koma gida, sai wani jikon kuma." Haushi ne ya kama ni, duk zuwan da za su yi ban taɓa samu na gansu ba har su tafi. A take na ƙudirce a raina wannan karon babu abin da zai hana ni ganin su, ko ni ma na samu na ɗorar da labarinsu. Kullum da safe idan na tashi ta ƙofar gidan nake bi, haka ma idan na dawo ban taɓa samun nasarar ganin ko ɗaya daga cikin su ba. Gida ne mai girman gaske, haɗe da babban gidan gona da tsayawa fasalta yanayin girmansa ba mai yiwuwa ba ne. Duk da ƙarancin shekaruna a lokacin da kuma yanayi na duhun kai da ƙauyanci, na gane cewa ba ƙaramin masu kuɗi ba ne mallaka ba ƙaramin masu kuɗi ba ne. Duk a irin wannan lokacin suka zo gaba ɗayansu su jima sosai, idan suka tafi kuma shi kenan sai wani lokacin mai tsawo. Gidan Bature kamar yadda muka yi wa gidan da laƙabi, sai dai a zahiri ba haka sunan gidan yake ba. Tsari da yanayin gidan da ba mu taɓa ganin kamarsa ba ya sa muke kiran gidan da gidan Bature. Tun gabanin magariba garin yake ta haɗewa, alamun za a sami ruwa a kowanne lokaci. Muna daga ƙofar ɗakinmu da su Hanne muna hira da karare, Inno ta ƙwala min kira. Tashi na yi na ƙarasa wajenta ina kallon hannunta. "Yi maza ki je shagon Umaru ki sayo min maganin sauro. Yanayin garin za a yi ruwa kowanne lokaci." Karɓa na yi na juya da niyyar kiran mai raka ni. Dakatar da ni ta yi ta hanyar cewa, "Ina kuma za ki koma?" "Su Karime zan kira su raka ni Inna." Saboda ku tsaya min shiririta a hanya ko? Kin wuce da sauri ko sai na bugo ki?" Da sauri na juya na yi hanyar waje, zuciyata duk babu daɗi. Duk yawanmu na rasa dalilin da ya sa ni kaɗai Inno ke takurawa. Sanda na isa shagon ya riga ya rufe, juyawa na yi ina tunanin yadda zan yi. Sama na sake kalla na ga yadda hadarin ke sake haɗewa. Na yi saurin ɗaga ƙafata na ƙara sauri don zuwa shagon da ke can ƙasa kaɗan. Sauri-sauri nake bi ta wannan lungu ina ƙoƙarin ganin na isa kafin ruwan ya sauko. Cikin sa'a na sami shagon yana buɗe, shi ma yana ƙoƙarin rufewa. Da sauri na bashi kuɗin na karɓi maganin sauron na juya na koma hanyar gida a lokacin garin ya ƙara haɗewa. A gidan Bature kuwa dukkaninsu suna zaune a babban falon gidan. Kallo suke suna hira gwanin sha'awa. Sun kusa aƙalla su 10 maza da mata. Ja'afar ne ya kalli Faruk da tun da aka fara hirar yana riƙe da waya, bai tanka musu ba. Magana suke akan fitar da za su yi gobe don zaga gari. "Ya Faruk," ya kira sunan shi yana kallonsa. "Mhm," ya amsa yana yin ƙasa da wayar da ke hannunsa. "Maganar fita gobe, you haven't said anything, bayan kuma kai kaɗai ne za ka yi convincing Dada ta yadda." Bai tanka ba ya sake mai da kansa kan wayar, kamar ba zai ce komai ba. Ganin haka ya sa Ja'afar zungurar Amal, ya nuna mata ɓangaren Faruk ɗin.
Duk ciki tasu ta fi zuwa ɗaya, babu wani abu da za ta nema bai yi mata ba, sai dai idan ba shi da shi ɗin. Tashi ta yi tsam ta isa gefensa ta zauna ta maraice murya, "Don Allah ya." Haɗa hannayenta ta yi waje ɗaya tana sake kallonsa. Hararar Ja'afar ya yi kafin ya miƙe yana ware hannayensa. Duk sun maida hankalinsu kansa suna jiran su ji me zai ce. Takawa ya yi a natse har gaban windo da ke maƙale a falon, ya zuge curtain ɗin. Sama ya kalla ya ga yadda garin ya yi. Murmushi ya yi ya tura hannunsa gaba ɗaya waje yana kama sanyayyar iska da ke kaɗawa a hankali. Wajen minti 2 ya yi a haka kafin ya zaro hannayen nasa ya juyo ciki yana kallon su. "Zan yi magana da Dada, shi kenan?" Ihu suka sa gaba ɗaya cikin murna. Yana jin su ya juya da sauri ya faɗa ɗakinsu. Ƙatuwar rigar ruwa ya ɗauka ya saka, haɗe da takalminsa na ruwa ya fito ya fice daga gidan gaba ɗaya. To jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen kashi na ɗaya a yau, sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Mun gode da like da comment da kuma ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuke yi. Kada ku manta, kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.